Wannan communique na 12 ya tayar da cece-kuce a ko'ina. Communique ne wanda a farko yana magana ne akan mutanen da ke yaɗa labaran da ba na gaskiya ba, da mutanen da ke yaɗa labaran da za su iya tayar da hankalin jama'a, mutanen da ke yaɗa abubuwan da suka ci karo da gwamnati, abubuwan da misali za su iya taɓa mutuncin gwamnati ko abubuwan da gwamnati ya hana a yaɗa, da ma cybercriminality. Duk wannan yana magana ne a kansu. Cewa daga yanzu duk wanda aka kama yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to duk inda yake a cikin Niger za a saka FDS ne, jami'ai kenan, su kamo shi sannan kuma ya karɓi sakamakonsa. Bayan faruwar wannan document, bayan an gama rubuta shi, an yi partagen shi, kowa ya gan shi yanzu, sai kasance akwai maye-mayen ra'ayuka guda biyu da nake so mu yi magana a kansu a cikin wannan bidiyo. Ra'ayi na farko wanda mutane da yawa ne ma suke kan shi, shine mutane suna tunanin wannan communique an fitar da shi ne duba da irin ra'ayin da mutane suke bayarwa akan sakin prisonnier 'yan siyasa da aka yi da masu sauransu dai. Mu sani dai a kwanakin nan mun ga shugaban ƙasar Niger General Abdurrahman Tchiani Son Excellence ya ba da damar an saki wasu prisonnier 'yan siyasa. Sannan kuma 'yan ƙasa da yawa sun ɗauka cewa dama an kama su ne sabida an kama su da laifi. Suna da laifin da suka yi ne shine yasa aka kulle su. Wasu watakila sun ci amanar ƙasa ne, wasu sun ci dukiyar ƙasa, ko kuma wasu babbar barazana ce wa ƙasa. Duk wannan ne yasa aka kama su aka saka su cikin prison. Sai yanzu General Tchiani ya ba da damar cewa a sake su. Bayan an sake su, sai 'yan ƙasa yanzu suna ta cece kuce a ko'ina, kowa yana ta ba da ra'ayin shi. Wasu na cewa dama tun farko ai Tchiani yana tare da su ne, ko kuma dama dai wani plan ne na siyasa kawai, ko dama wata strategy ta wadda dama tun farko an tsara ta ne saboda mu ga sakamako a yau. Wasu na tunanin duk wannan ne yasa aka saki wannan communique, cewa yanzu ana so ne a razana waɗanda ke ba da irin waɗannan ra'ayuka. Wannan shine ra'ayi na farko. Mutane suna tunanin kawai saboda mutane sun fara fitowa ne suna ba da ra'ayinsu, suna faɗin abin da ke cikin kansu akan waɗannan prisoner da aka saki, suna nuna cewa bai dace ba, suna wasu maganganu waɗanda wasu na tunanin watakila taɓin mutuncin gwamnati ne. Suna tunanin wannan shine babban dalilin da yasa aka saki wannan communique. Sai yanzu ra'ayi na biyu wanda shi kuma yana magana ne akan cewa wannan communique an sake shi ne kawai saboda a tsara ƙasa, an sake shi ne saboda a saka iyakoki akan harkokin réseaux sociaux da ma internet gabaki ɗayanta. Duk ƙasar da ta kasance yanzu ba ta da wata iyaka, 'yan ƙasa za su iya yaɗa duk abin da suka ga dama. Za ka iya cin mutuncin duk wanda ka ga dama akan internet ko kuma akan réseaux sociaux, hatta ma gwamnati, da abubuwan da dai ba su dace ba, da kuma yaɗa labaran da za su iya tayar da hankalin jama'a ko labaran da ba na gaskiya ba. Idan ya kasance ƙasa ta ba da damar a yi duk waɗannan abubuwa, to sai ku ga cewa disorder zai yi yawa ne sosai a cikin ƙasa. Kenan wannan ra'ayi na biyu yana magana ne akan cewa an saki wannan communique ne saboda kawai a saka iyakoki akan utilisation wanda mutane za su iya yi na réseaux sociaux. Wanda ni ma ina daga cikin waɗanda ke goyon bayan wannan ra'ayi na cewa an sake shi ne saboda a yi limiter abubuwan da mutane za su iya gani akan internet. Duk wata ƙasa wajibi ne ta saka wannan, wajibi ne ya kasance an saka ƙa'idoji. Idan aka ce wai an saki abu haka kawai ba a saka mishi wasu sharuɗa ba, ba a saka mishi wasu iyakoki ba, to sai ku ga cewa za a samu matsala ne. Mutane za su yi amfani da shi ne yadda suke so. Daga ƙarshe ma sai a koma tunanin cewa rashin wannan abin ya fi ma samun shi kenan. Yanzu kai menene ra'ayinka? Kana ganin cewa an saki wannan communique ne saboda ra'ayi na farko wanda yana magana ne akan cewa saboda mutane sun fara tofa albarkacin bakin su ne akan prisoner da aka saki, ko kuma dai kana tare da ra'ayi na biyu ne wanda ke cewa saboda kawai a tsara ƙasa ne, saboda ya kasance an saka iyakoki ne akan abubuwan da mutane za su iya yaɗawa akan internet?